Assalamu alaikum, shikenan kun yi jami'i. Annabi ya ce kuna da daraja 27 ko 25. Hakan nan da kuka yi, wata daraja za ku ƙara samu tunda kun yi sallah a bayan liman? To ba zancen cewa ba a karɓi sallah ku, sallah ta shiga. Abinda ake so a lura da shi, annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sa liman ne dan ya cika sallah, dan ya kawo sallah a bishi, ai koyi da shi. To da Allah in muka zo liman yayi kabbara, muka yi kabbara, mu nutsu. Liman yayi karatun Fatiha, muna jin shi. Yayi karatun sura, muna jin shi. Idan ya gama zai ruku'i ba, to in zai ruku'i nan me haƙuri. Lokacin da liman ya ce Allahu akbar zai ruku'i, da Allah mu ma mu yi haƙuri, mu kula da nan ana gaggawa. Kuma ita duk kalmomin nan na sallah suna da mahalli. Idan liman zai ruku'i, to a nan ne zai ce Allahu akbar, sai ya tafi ruku'i. Yana yin Allahu akbar, yana zuwa ruku'i, ya gama Allahu akbar, shine mahallinta. Me yake a cikin ruku'i? Tasbihi. Abin da ke cikin ruku'i ba kabbara ba ne, sai ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ka faɗa su uku karanci. To daga nan liman zai ce sami Allahu liman hamidahu. Wannan tsakanin shine mahallin sami Allahu liman hamidahu. Zai dago da sami Allahu liman hamidahu. Kuma mu lokacin da liman ya tafi da kabbara Allahu akbar ruku'i, to dukkan ku ya zama kuna tsaye. Kada wani a cikin mamu ya sunkuya sai ya tabbatar limaminsa ya gama sunkuyawa, ya riƙe guwawunsa. Daga nan kuma mamu sai ku duka ku tafi Allahu akbar, kun ba wa sallah haƙƙinta. Sannan sai ku yi tasbihi kamar da liman yi, kuma ku yi tasbihi. To daga nan lokacin da liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, ya dago, mamu ku yi haƙuri, kada wani ya sake yi dago tare da liman. A'a, ku yi haƙuri. Idan liman ya dago ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuna cikin ruku'i, liman ya dago da wannan kalmar, sannan kuma sai ku dago da cewa rabbana walakal hamdu. Kun dago da rabbana walakal hamdu. To sannan liman zai tafi sujjada, dukkan ku kuna tsaye, sai liman ya tafi Allahu akbar, ya ji ya aje goshinsa a ƙasa ya yi sujuda. Sannan kuma mamu sai ku tafi ku ce Allahu akbar, ku je ku aje goshinku a ƙasa. Wannan tsakanin shine mahallin yin kabbara zuwa ga ruku'i ko zuwa ga sujada. Haka idan liman ya dago Allahu akbar, ku kuna cikin sujada, ya dago ya zauna, to shikenan kuma da kun ji ya gama sai ku dago Allahu akbar, sai ku dawo ku zauna. A haka ya kamata a bi liman a yi koyi da shi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Shi yasa lokacin da ka zo yin kabbarar harama da kace na yi niyyar sallah kaza, kamar da ake nawaitu ada sallati zuhuri fardan, sai kace iktida'a bil imami, kace ina yin koyi da liman. To tunda kai alƙawarin kana koyi da liman, me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Liman yana Allahu akbar, in ka kula masallaci gaba ɗaya sai ga an tafi. Ko ba ma lura da haka? Da liman ya tafi Allahu akbar, gaba ɗaya sai a tafi tare. Shi liman ya tafi nasa daidai, kai da kai gaggawar bin liman, kalmar ka ta Allahu akbar a cikin ruku'i kai ta, a cikin ruku'i kai. San samu ka bar liman ya tafi tukuna, in ya gama kabbarar sa hikina kai ma sai ka bi. Kuma mun kula sai ka liman yana cewa sami Allahu liman Hamidu, tare muke dagowa da shi. Da Allah mutum ya lura a sallar asuba ya gani, liman yana cewa sami Allahu liman hamidahu, man ma za su dago rabbana wa lakal hamdu. Ko da bai faɗi rabbana wa lakal hamdu ba, tare dai za su taso da liman. Bayan ya miƙe tsaye ne tukun zai ce maka rabbana wa lakal hamdu ne. To kaga an jagwalgwala sallah. Kowace kalma a sallah da mahallinta. Kuma mu lura nan da mamu da ladan a bayan liman duk makaminsu ɗaya ne, matsayinsu ɗaya ne. Amma wani ladanin sai ɗauki kansa kamar wani shine number one, sai ga duk yana riga mamu tafiya da yin ruku'in Da ɗagowan da tabi sujadar da ɗagowan, kawai sai ga duk yana riga mamu, yana ganin kamar shine na biyu ma a cikin sallar ma gaba ɗaya, wanda kuma da kai da sauran mamu duk makamin ku ɗaya. To shi yasa mu lura anan, kai ladan da ka ɗauki nauyin sanar da mutane a waje wanda ba sa kusa, ai kana ba su ne cewa information ɗin cewa liman ya ɗago, saboda haka ku lura da nawa kalmar yanzu, tunda na faɗa, to na faɗa ne bayan ɗagowar liman. Ai abin da kake bayarwa kenan, sanarwar da kake bayarwa kenan. To amma kawai kai liman ya tafi kun tafi tare, liman ya ɗago kun ɗago tare, shikenan da kai da mamu duka sai ga abubuwan sun tafi ba yadda ake so ba. To shi ya saka a nan da Allah ya ce allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsaye da sallah, sai malam ya fassara cewa ya atuna biha ala wajhiha, suna zuwa da ita a bisa fuskar ta yadda ake buƙata. Saboda haka in sai mu lura da wannan gabar, da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara sallar har mu kai inda idan aka zauna raka'a biyu aka yi tahiya, in aka yi tahiya, to liman zai miƙe, sai ya miƙe tsaye gaba ɗaya tukun zai ce Allahu akbar. Idan ya miƙe ce Allahu akbar, duk muna zaune ba tukun yadda ya kamata, Allah waje ha muna zaune, in ya miƙe ce Allahu akbar a tsaye, to shikenan mu ma sai mu miƙe gaba ɗaya tsaye, sai mun kare tsawon mu tukuna sai mu ce Allahu akbar. Ina fata mun gane. Sannan a nan kuma liman zai karatun Fatiha a ɓoye, mu ma mu sai mu kawo karatun Fatiha a ɓoye. Inda liman ke ɓoyewa, mu ma mu ɓoye Fatiha mustahabbi ne. Shine tun a ƙawa'idi ya ce wani sirrul ma'amumi ma sirrul imami, ɓoyewar mamu tare da ɓoyewar liman mustahabbi ne. To haka idan aka zo tahiya ta ƙarshe, sai liman ya sallame tukuna, kai ma sai ka ce assalamu alaikum. Mu lura wajen kabbara, Allahu akbar, Allahu lafzul jalala, akbar alif ne da tashi da fataha sama, shine a. Ak kaulasan ne, sai aka ɗaure kaulasan, ak ya ɗauri kaulasan. Ba da fataha sama ita ce ba ko? Sannan ra da rufa ita ce ru. To amma in za ka faɗa sai ka ce saboda ajiya su ce Allahu akbar, ba laifi a faɗan ka ɗaure, amma a rubutu rufa ne Allahu akbar, ma'anarsa Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Duk girman ka baka kai ya Allah ba, Allah shine mafi girma. Shi yasa ma ba a ce Allahu kabirun ba, sai aka ce Allahu akbar. Ba ce Allahu azimun ko azamu ba ko a'ala ko ajal ba, a Allahu akbar ba kamar shi. To sai mu lura, akwai masu cewa Allahu ak ak kaula sanin sa mai da shi haƙarin mai ruwa wajen iya yi, sai ka zama ya ce Allahu akbar, ko kuma kaula sanin ya masa kasira, Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai masu cewa haka, ba a faɗa. Ko kuma akwai masu cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kaula sanin sai mai su mai da shi gambaki. To kowanne yana da ma'ana. In ka ce Allahu akbaru, ka ce Allah mafi ba da labari. Bai ba. In ka ce Allahu akbaru, kamar da higan baki, subhanallah, ka ce Allah mai kura. Ka ga kalmar kura a gurin guba. To dole ya kula Allahu akbar. Kuma mu kula Allahu din, aka ce akbarun, ba a jan wannan ba'un din a sa mata madda, ba ce Allahu akbar. Mu kula da wannan shi ma. Malamai suka ce in ka ce akbar, akbar wai irin manyan gangunan na su ne akbar sunayensu. To shi sa dole ka yadda ka ce Allahu akbar, kaulasan da ɗauri akbaru ko Allahu akbar, haka ake yi, amma ba a cewa Allahu akbar.
Allahu akbar. Wannan ba akbar akbar, ku kula da wannan sosai. Sannan idan a kiran sallah ne ko ta da iqama, in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka tsaya ka fidda ash ash ɗin ka ya fito. Ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. A kiran sallan ka bibbiyu. Ashhadu, wani zaka ci hadu, baya fidda ash, ya ce hadu kawai, ashhadu an la ilaha illallah, hadu anna Muhammadar rasulullah. Bai yi ba kiran sallah, bai yi ba tare iqama, bai yi ba. Hadu hadu, a'a, ash hadu ma'anarsa na shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, na shaida lalle Annabi Muhammadu manzon Allah. Sannan ba a ƙara alif ko hamza a ashhadu. Ba so ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, ba a yi haka. Ashhadu, kana tambayar mutane ne ba, wai shin na shaida ma kuwa, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Wannan jan da ka ƙara kawai ashhadu ɗin nan tambaya ne kake. Ai sai na cewa Allahu khairu nan ma tushriku, kalma ce ta tambaya. Antum ashaddu khalqan min sama, antum ansha'tum shajarataha am nahnu munshi'un, antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu munzilun. To ba a so a kawo kalmar ashhadu, kana tambaya ne, bai yi ba. Mun lura da wannan. Sannan in ka zo ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, ba a cewa ashhadu anna Muhammadar rasulallah, a ashhadu anna Muhammadar rasulallah, anna Muhammadar rasulallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Dole sai an kula. Izziya wannan in ka ɗauka ka je makaranta ya ishe ka, ya ishe ka karatu. Anna Muhammadan, saboda zuwan annan, to labudda Muhammadan din ya zama fataha saboda anna din. Tunda anna ta zo, to labudda ya zama Muhammadan ya zama ismin anna, sannan rasulullah sai ya zama kabarin anna. Ina ba ta mun gane ai. Idan anna ta zo, tadkhulu alal mubtada'i wal kabar, fa tansibul awwal wa yusamma ismaha, wa tarfa'u sani wa yusamma kabaraha. Sai zama anna Muhammadar rasulullah. Amma ka ci anna Muhammadar rasulullah, bai yi ba. Wannan kenan. Sannan hayya ala salah, karka ce hayya ala salat, karka kawo tidin, a kawai haƙuri ne wannan yayin ba a kawo su. Hayya ala salah, hayya ala falah, ƙarshe sai kawo haƙarami. Akwai ma hayya ala falah, ba a faɗar haka. Kalmar falla, falla, manomi, manomi, mai gaggawa zuwa ga wurin manomi. Sallah ba ce irin sallah bai yi ba. Sannan idan aka zo cikin sallar, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ma'anarsa Allah ya ji mai gode mar. To ko kuma ma sai ku ci, tun da Allah ya ji mai gode mar, Allahumma, ya Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, walakal hamdu, godiya na gare ka. In ka ƙara kalmar Allahumma rabbana walakal hamdu yayi, in ka ce rabbana walakal hamdu yayi, in ka ce rabbana lakal hamdu ma yayi. To amma dan ladan ka yayi yawa, sai ka sa da Allahumma, ga Allahumma, ga rabbana, sannan walakal hamdu. To mu kula a nan, shi kuma barnar da take ɗan shigowa wajen walaka ɗin, walakan da kuma wajen hamdu. Wasu za ka zana to Allahumma rabbana wala kala hamdu, Ba so har da wani dan dira Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Bai yi ba, bai yi ba. Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya Allah Ubangijinmu, wa lakal hamdu, kuma godiya na gare ka. In ka ce Allahumma rabbana wala kal hamdu, to wannan ka ce ya Allah Ubangiji wala kal hamdu, ka kore godiyar, ka ce babu kamar godiya, babu kamar godiyar ma babu ita. Dole Allahumma rabbana walakal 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 hamdu, godiya na gare ka. Wajen hamdu mu kula, akwai masu cewa handu, Allahumma rabbana walakal handu. A'a, ba a cewa handu, hamdu. Ina fata muna ganewa, karatun yana fita ba? To haka ya kamata mu kula tun daga kiran sallar mu har zuwa ta da ikamar mu har zuwa sallar. Ba zuba mai ba ne?